Wannan Kannywood movie industry, tun da ka shigo cikin industry nan har wa yau, menene ci gaban da ka gani cikin industry nan from the time da ka shigo compared to current state? Menene ci gaban nan?
To, mun samu ci gaba sosai matuƙa ta ɓangaren yadda ake rubuta labari farko, tun da shi labari shine ginshiƙin bayan komai. An samu ci gaba ta ɓangaren labari. Na biyu kuma an samu ci gaba ta ɓangaren wajen yadda ake ɗaukan shirin. Idan ka kula a baya za a ga cewa muna ɗauka ne da irin mini DV cam ɗin nan, ƙaramar kyamara, har ta zo yanzu muna ɗauka da manyan kyamarori. Kuma da sound da muke amfani da shi direct sound ne wanda yake jikin kamara. Amma yanzu mun samu equipment wanda muke ɗaukan sound ɗin separate, hoton mu separate. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba aka samu idan ka kalla from daga analog to digital. So da muna operating analog, yanzu kuma mun dawo muna operating digital. Kaga an samu ba ƙaramin ci gaba ba ne wannan, wanda duniya gaba ɗaya ta koma kan digital era. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba muka samu ba ta wannan ɓangare.
Awesome, awesome. Shi sa wato in terms of our quality, kuna produce better quality movies compared to lokacin da ka shigo na.
Exactly.
Awesome. Amma muna jin kuma labari na shigo muna at Qibla FM, wanda kuma ke nuna cewa kaman producers da directors da waɗanda yake investors suke sa arzikinsu cikin kuɗin, dukansu sun yi magana sun ce eh, an samu quality, an upgrade wannan skills da ake a fina-finan da shi, amma wai kuma at the same time kuma suna face wasu massive, massive wato losses in suka sa kuɗi cikin fina-finan, ba su samun kuɗin su back yanda suke expect. Abu na da wuya zamanin nan. To gashi kuma an improve quality, ana use more expensive technology, ana produce movies nan da shi, at the same time kuma ana lose kuɗi cikin industry nan. Shin wannan kagan ya take away from wannan improvement da aka samu na make cause irin wa'anga wato losses nan in cikin ra'ayinka? Na'am.
Na'am. To, da farko dai abin da yake ya kawo mana wannan naƙasu shine a piracy. Piracy ya taimaka matuƙa wajen durƙushewar wannan masana'anta. Na biyu kuma abin da ya ƙara daɗa tallafawa wajen wannan abin ɗin, ba ma samun support from government. Ya kamata a ce tunda muna biyan gwamnati haraji na ƙasa da na jiha, ya kamata a ce muna samun tallafi daga gwamnatin domin mu inganta ita wannan kanta sana'ar. Sannan na biyu, akwai hukuma da gwamnatin tarayya ta kafa wadda take kula da wato piracy, wato masu satar fasaha. Su na mutane masu satar fasaha, wannan hukuma ita ce hukumar da za ta fita ta mana farautar su, a kamo su, a kai su ga hukuma, a gurfanar da su ga hukuma. Kuma ita kanta wannan hukuma ta wadda gwamnati ta kafa, muna biyan ta a revenue domin su yi mana wannan aiki. To a wannan aiki baya samuwa. Saboda haka to kaga babu yadda za a yi da babu tallafi na gwamnati, tunda mu ba gwamnati ba ne, ba mu da yadda za mu yi mu je mu yi kame mu kama mutum da sauransu, tunda mu ba hukuma ba ne. Saboda haka dole sai gwamnati ta shigo ta taimaka mana, ta tallafa mana, sannan mu samu mu dinga samun ribar da muke samu a ciki. So wannan abubuwa guda biyu da na gaya maka zuwa uku su ne Ummul aba'isin da suka kawo na kasu ga ita wannan masana'anta, musamman yan piracy. Idan ka kula kuma yanzu ga cewa rashin wuta da ake samu a Najeriya, rashin wutan nan ya kawo da cewa yanzu mutane, musamman mata, sai dai su ɗauki Android ɗinsu, phones, su kai wajen wasu da ake kiransu uploaders, su je su ba su 20 naira, 30 naira ko 50 naira, su tura musu fim ɗinmu a cikin abin nan ɗin a cikin wayansu, su je su zauna a gida su kalli wayan, saboda babu wutan da za su saka DVD ko wani flash su kalli fim a cikinsa, ba su da, babu wuta. Saboda haka sai wannan ya daɗa ƙara karya mutane, domin kai ka je ka zuba millions of naira ka yi fim ɗinka ka zo, sannan wani ya je ya ɗauke shi ya je ya saka yana bayarwa a 20, 20, 20, 30 naira. So wannan abin shi ma ya daɗa taimakawa. So ba mu da ƙarfin da za mu iya zuwa mu kama wannan mutane saboda mu ba hukuma ba ne. Hukumar da aka kafa ta ƙasa ita ce take da alhakin da za ta je ta mu haɗa ƙarfi da mu da su, mu je mu nuna musu irin wannan mutanen su kama mana su, domin suna mana sata ne, ba halaliyar su suke ci ba. To wannan abin shi ya kawo mana rashin samun riba mai da muke samu a baya a cikin wannan masana'anta.
Awesome. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, actor, jarumi na Kannywood wanda ake kira Mustapha Musti shi ke tare da mu a wannan lokacin ga. Wonderful, ka yi bayanin da yake wannan alarm na ya sound throughout, muna jin yanda wato mutane ke su kuma su copy fake version wannan original production nan, suna sayar shi on the side, suna cause muku losses.